Akwai wata yariya daga ƙasan Faransa, French ne, Faransa ne, ita kaɗai da ta zama musulma a gidansu. Ta kama kalmar shahada, ta riƙe musulunci, tana sa hijabi zuwa makaranta, ko ina za ta hijabi. A gidansu kaf ba wanda ya musulunta. To ka san kuwa a ce bature a gidanku kai kaɗai ka musulunta, ka shiga uku, saboda irin tsangwama da irin fitintinu da za ka rinka fuskanta. Iyaye an ka fitini wannan yariya, ita kuma musulunci ya riga ya shiga zuciyarta, ba ta iya bari, ba yadda ba a yi da ita ba. An ka je da ita wurin fasta, wai ta haukace. Fasta ya yi mata addu'a, ta ce ina, ta ce tana da cikakken hankali, ita ta ga addinin da ya fi dacewa da ita shine addinin musulunci, tisa ita ta riƙe addinin musulunci. Da an ka matsa mata, she ta yi tambaya wani gari ne za ta iya tafiya ta je ta yi addini a cikin natsuwa. Sai an ka ce mata Morocco. Shi ke da she ta bar Faransa, she ta zo Morocco. Da ta zo Morocco, shi ke da she ta shiga makaranta, tana karatu, tana neman addininta. Yariya ta zo ta yi zurfi cikin ilimi, ta yi zurfi cikin addinin musulunci. Duk abin da za ka gaya wata sai ka kawo mata dalilai a Alkur'ani ko hadisi Annabi Muhammad. Jiya mun yi karatu, ko shekaran jiya, Allah na iya jarabtanka duk da imaninka don ya ga haƙurinka ya kuma ƙara maka daraja. Mun yi wannan karatu a nan ko? Yawwa. Yasa nake cewa idan ka ga jarabta a rayuwa, kada ka kallafa ma wanda ga sabon zango, ba wanda ya maka, ƙarya kake yi. Ni dai ba a so na ne, ɗazu da na wuce na ga wani ya harare ni, wani kuwa an ce bai da dama. A ina, bai iya yi maka komai. Duk abin da kaga ya same ka a rayuwa daga wurin Allah yake. Mutum bai da iko ko? Mutum bai kashewa, mutum bai rayarwa, mutum bai azurtawa, mutum bai hana ka. Ka gane, sai sa kaga muke karatu ba mu shakkan kowa mu, don baka iya kashe ni. A ina, ai da an kashe ni da na mutu tun ba yau. Allah ba mu yawancin rami albarka. Wannan yariya da Allah ke son ya jarabci imaninta, sai Allah ya jarabce ta da ciwon kansa. Ciwon kansa ko in ya samu mutum da sai iya, sai kuma gyaran Allah ko? Magani ina, tana da doktanta musamman wanda ke dubanta. Doktan da ya dubi abin, kansan ya cinye mata jiki, sauran mutuwa kuma. Shi doktan ya ce mata yanzu abin da yake buƙata da ita, ta yi haƙuri ta koma Faransa, ta je ita da iyayenta su yi sallama. Kasan likitocin Turawa suna da irin wannan. Suna iya ce ma koma gida ka je ku yi sallama, ka zauna da su kwana biyu don lokacin ka ya riga ya ƙare. Yariya ta shiga jirgi ta zo Faransa. Yau ta gaya ma iyayenta ga halin da take ciki, suka ce mun gaya miki musuluncin nan bala'i ne, mun ce miki musuluncin nan musiba ne, kika ce baki yadda she musulunci, to gashi zaki mutu. An ka ce a kai ta wurin fasta, ta ce ba ta zuwa ko ina, ta zo ne ta gaya musu ga abin da take ciki. Kuma likitan ya bata lokaci, in lokaci kada ya kai, in kika dawo kuma ki zo nan likitan mu duba ki. Ta ce ta yadda. Ta yi kwanakin ta Faransa, ta komo Morocco. Malin cikin dare yariyar nan sai ta tashi ta yi sallah nafila raka'a biyu, ta gaya ma wanda ke sama. Ta ce Allah, ba ina tsoron mutuwa ba ne, don na san na mutu, amma Allah abin da nake wa kuka shine ina son in kare addinin musulunci ne, domin yau idan na mutu ‘yan uwaye na sun ce eh, addinin musulunci na shiga na mutu, daga cikinsu ba wanda zai yi sha'awar shiga addinin al'islam. Haka ne ko? Ai dama ai musuluncin ta shiga ta mutu, kai ma za ka shiga? Allah ta ce wannan ne kurin nake tsoro, amma ba wai mutuwan ba. Allah ka nuna mini mu'ujizanka, ka nuna mini ikonka. Cikin dare ta yi nafila ta ƙara kurin sai ta yi baccinta. Garin Allah ya waye, ta je likita, an ka fidda jini, an ka duba. Likitan ya sake dubawa, an ka duba ciwon da ke.